إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan 1, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa, aya na jin 22. Kafin ayan akwai matashiya. Ce bayan abin da i gabata, shara'a fi bayani man yahrumu nikahahunna minan nisa. Sai ya shiga wajen yin bayanin wanda aurensu yake haramta, wato mata kenan. Wa man la yahrumu, da waɗanda aurensu baya haramta. Don haka nan sai ya ce, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Kada ku auri matan nan Wa'inda ainihin iyayenku suka aura maza. Kada ku auri matan da iyayenku suka aura minan nisa'i. Illa ma qad salafa, sai abun da ya riga ya wuce. To idan an ce ya wuce, ba fa barinsa za a yi ba, an soke, za a warware shi. Ba wai in ya riga ya aura ba sai ya ci gaba da zama da ita. A'a, abun da ya riga ya auku shi kenan, sai ido. Su biyun nan ne. Idan an riga an aura an yi jahiliya, to wannan muddin jahiliya ya'yaye na gadon matan baban shi. Lakin ma qad salafa min fi'likum dhalika qabla at-tahrim fa innahu ma'fuun anhu. Amma da sharadi an yanke. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa jamhurul mufassirin kana ahlul jahiliyyati yatazawwajuna bi azwaji abaihim. ‘Yan jahiliya sun kasance suna auren matayen da iyayensu suka aura. Fanuhu an zalika, su kuma musulmai aka hana musu wannan. Tunda addini ne mai mutunci, addini ne mai daraja. Innahu ay nikahu, ay nikahu. Wannan hudin ma'anarsa nikahu. Innan nikaha kenan.
Assalamu alaikum.
Kana fahisha. Aurensu alfasha ne.
Assalamu alaikum. Namu ya sa nikahuhunna.
Baka ga wurin ba ko tsoho ne?
Tsoho ne.
Oh, me aka ce?
Nikahuhunna.
Ka karanta daga inna din.
Innahu cikin ayan innahu
A ka karanta mana.
ai nikahuhunna kana fa.
To in kahu akwai hamza? Naka nake son ji.
Gane.
Ba ka gane ba, karanta min na ce ka yi min.
Shi ne ce innahu ai nikahuhunna.
Nikahu hunna. To wannan nikahu, abin nikahu hunna, auren duk ba zai cutar da yawa ba. Mu dai sabo innahu ai nikahu. Wannan an ƙara hunna yana da kyau, abin ya yi ma'ana. Kana qabihatan, ai auren ya kasance mai muni. Qabihan, ai ko ba kyau babu. Mutum yana auren matar baban shi. Yau ko ce aka ce ga uba na so, ɗa na so, ai abin ba tsafta, ba daɗi ji ma. Wa maƙatan, aurensu yakan zamo dalilin lil maƙati, sababan lil maƙati, dalilin fushin Allah min Allah. Wa huwa ashaddu ainihin al-bughdu, shine mafi tsananin fushi, shi ake ce masa maqatu, kabura maqatan inda Allah. Wa sa'a sabilan, ay wa bi'sa sabilan tariqan zalika. Dai a nan guda ɗaya ce kenan za a ce, ko kuma amma suna da ɓangare ɗaya ne, matan uba, matar uba ta haramta.
Nan da ya ce unzur adwa'ul bayan.
Eh, mana bayanin wannan bayani ne, ai ba komai a ciki, za mu gaba shi.
Bayanin Ibn Abbas ɗin ne.
Wannan dai sharhin, mana in ka je ka duba zai ƙara maka abin da zai ƙara maka. Kuma ma ai maka ai an karanta ma, tunda wannan wacce sura ce? Suratul Nisa, ai mun gama ta tuntuni shekaru da yawa. Hurrimat alaikum ummahatukum. Yayaye Sun amsa an haramta muku uwayenku. Tankihuhunna, ku aure su. Wa kadhalika aljaddatu, haka kaga yadda aka hana auren uwa, an hana auren kakanni min qibalil abi awil ummi. Kaga kenan ko wasan nan da ake bai da kyau fa. Ina da kyama a ce idan misalin an maka aihuwa, jikanka ya yakkata aihu, aka haifi mace tsoho, sai ka ji na ya samu mata. A ɗauko ka ce ga matarka. In kuma tsohuwa ce aka haifo namiji, ta ce shi ne mijinta. Ta baya auren baba. O kaka uba ne, kaka uwa ce. Saboda kanan haram to kusa da haram ai ko da wasa baya da daɗi. Ko wasa ne. Saboda kanan kuma gashi aure aljiddu jiddun wal hazalu jiddun. Babu wasa a aure. Saboda haka nan dai wasan nan ya kamata a tsarkake, ko ya waje ba a tsarkake bakuna daga irin wannan wasan. Wa banatukum, su ma dai an haramta muku ‘ya'yanku iyaye. Wa shamilat banatul auladi, kaga ya haɗa jikoki. Mutum ba zai auri ce an masa ya ce jikanyansa ya samo mata. Wa in safalla, komai ƙasansu. Muna da guda biyu a nan kenan, uwaye, yayaye. Wa akhawatukum, mun haramta muku ‘yan uwanku, sai ce mutlaqan, shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai. Wa ammatukum, an haramta muku goggonninku, ‘yan uwan uba, akhawatu abaikum wa ajdadikum. Wa khalatukum, an haramta muku innoninku, ai akhawatu ummahatikum wa jaddatikum. Kaga uwa, ya, yar uwa, goggo, inna, biyar. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, bakwai sun haɗu. ‘Ya'yan ɗan uwa da ‘ya'yan ‘yar uwa. Wannan su ne muharramatu bin nasabi. A littattafan fiƙe wannan sanin wa'ina ai laluri ne, duk musulmi ya ba ko ya zama wajibi ya san wa'annan da suka haramta gare shi. Ilimi ne wannan laluri. Ka san matan da suka haramta a gare ka ta hanyar yan uwantaka, nasaba, ko a ce ƙaraba. Kaga su ne uwa, ya, ‘yar uwa, a kafin nan goggode, sannan sai abin nan mai take da suna, a mun baro ya, ‘yar ɗan uwa, ya, ‘yar ɗan ‘yar uwa. To dai haka hadde sun kai ƙarshe, mun sun kai kuwa. To dai a duk koma to uwa, ya, ‘yar uwa, goggo, inna, ‘yar ɗan uwa, ‘yar ‘yar uwa. Wannan su ne muharramatu aw bil qarabati. Wa yadkhulu fihinna auladuhum, ‘ya'yayensu za su shigo ciki. To nan wajen akwai shayarwa, shayarwa ma za a samu wasu bakwai ɗin. To sai dai a cikin ƙur'ani abu na an kawo tushen wa ummahatukum allati arda'anakum.
Da uwayenku da suka shayar da ku. Kaga uwa ta shayarwa, ya ta shayarwa, ‘yar uwa ta shayarwa, goggo ta shayarwa, inna ta shayarwa, ‘yar ɗan uwa ta shayarwa, ‘yar ‘yar uwa ta shayarwa. Sun cika bakwai. In ka sake kada su zama da sauƙi a ba wanda zai tashi yau, in za a tashi an rufe karatun kuwa sai ya lissafta su. Aigo? Wanda bai yi ba, bai iya bai aje tafsirinsa. Eh. Eh? Ban ji ba? Eh to, kai malam a kawo su ma haka ma ya yi ribas, ya yi abin da ya yi tsauri. Yan aka samu wa'annan suka zauna daidai, aka ga kowa ya kawo, kowa ya kawo, to na ƙarshe sai ce to ribas. Tunda aka gana jarabawa, tunda interview ne, sai zama yana daɗa tsanani. Ana tafiya yana daɗa tsanani. Yanzu dai ga 14, amma ɗaya ce ta fito a nan, ummahatukum allati arda'anakum qabla istikmalil haulaini, da wannan sharaɗi kafin ya cika shekara 2. Wannan shan nonon nan a fita daga duk wani rikici, walau bi massatin wahidati, ko da zuƙa ɗaya. Irin ya taso da maitan yunwan nan, ko da ta taso da yunwan nan, zu zu haka ta haɗiye, ta kai wa nonon daduma. To dai wannan shi kenan ta zama ya ta shayarwa. Wahida inda Malik wa Abu Hanifata. Wala budda an yakuna khamsa rada'atin inda Shafi'i. Amma ba makawa sai ya kai 15 a wurin Shafi'i. Ya sha sau biyar, daga ya samu nonon ya zuƙe, sake samun nonon ya zuƙe, ya ƙara samun sai ya zuƙe, ya kuma ya zuƙe, ya yi biyar. Ko kuma ce zuƙa biyar kawai ma. Ya zuƙa ya haɗiye, ya zuƙa ya haɗiye, zuƙa ya haɗiye, zuƙa biyar. Kama bayyana hadith. Hadisin shine alladhi alhadisu akhrajahu Muslim. Hadisi da 628 min hadisi ummina Aisha radiyallahu anha annaha qalat kana fima unzila min alquran. Daga cikin abun da aka saukar na alqur'ani asharu rada'ati ma'lumatin yuharrimna, 10 sanannu sun haramtar. Thumma nusikhna, aka goge bi khamsi ma'lumati. Fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa hiya fi ma yaqra'u min alquran. Amma ba qur'ani cikin wa'inda ake ganin qur'ani ne, ba qur'ani ba. To wannan dai kenan, ba ma wani abu can da yawa. Za mu koma inda muka taso ko za mu ɗora. Wa akhawatukum min ar-rada'ati. To an kawo guda biyu kenan, uwaye na shayarwa sai yan uwa. An tsallake yayaye, an tsallake yan uwa, an tsallake, an tsallake. Wa yulhaqu bidhalika bis sunna albanatu minha. Wa yulhaqu albanatu minha, ana riskar da ‘ya'yanta wacce ta shayar ɗin bidhalika bis sunna, ta dalilin sunna. Wa hunna man arda'at hunna, su ne wanda ta shayar da su, ainihin mawtu'atuhu, wanda ainihin ‘yan uwanta, wanda shi mijinta matan da yake tarawa da su, su ma sun shigo. Wal ammatu, goggonninsu, wal khalatu.
Wa banatul akhi wa banatul ukhti minha, na lissafto su tun a baya. Li hadisi yahrumu min ar-rada'i ma yahrumu min an-nasabi. Yana haramta ta dalilin shayarwa abun da yake haramta daga nasaba. To nasaba su ne wa'ancan na Ƙur'ani. To nan ma haka na suke, za a ce uwa ta shayarwa, ya ta shayarwa, ‘yar uwa ta shayarwa, ta shayarwa, inna ta shayarwa, ‘yar dan uwa ta shayarwa, uwa ta shayarwa. Kai hadda kuke da dubara. Kada manta a bari ba he ngo in an dawo ne rana ita za a yi tafsiri sai a ce to ina ajiyan da aka baku. To ai kuma da na faɗi ƙarshe ku je ku yi nazari ku riƙe da kyau. To amma ya za ku yi da shaiɗan ɗin shi kuma? Shi ma yana nan sai ya mantar.
Kano zai fara. Ɗan Kano zai fara bai da littafi.
Ha, zai iya. Zai iya. Da kai kake tattare shi. Ƙarshen ta na wannan ba naka ne ba nashi ba ne ba kuwa ka ara kai a wurinsa. Saboda bai da baki ya yi shiru. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan ba wani abu da za mu na lambobin hadisi ne. To yanzu muna da matan da suka haramta bakwai ta ƙaraba, bakwai ta shayarwa, sun zama su 14 kenan. Wannan sun haramta taharimi abadi sarmadi. Wa ummahatu nisa, wa sai ta wajen ɓangaren surkuta. Wajen ɓangaren surkuta mata huɗu sun haramta. Uwar mata, sai ‘yar mata, sai matar uba, matar ɗa. Su huɗu kenan. Matar uba ai da ita aka fara. Saboda kana ummahatu nisa'ikum, uwayen matanku sun haramta, wa raba'ibukum, da agolanku. Agola ita shi ta ce ‘yar mata, mutum ya auro mace tana da ‘ya. Jam'u rabiba, wahiya bintu zaujati min gairihi allati fi hujurikum, wacce take a gabanku. Nan ya zo ne da sigar mafi yawa, tunda mafi yawa idan mutum ya auro mace mai ‘ya'ya, ya aure ta ne don ya taimaka mata kan ‘ya'yan. To ya riga ya ɗauko ta ya kawo ta, shi ne mafi yawa. Amma ko tana gaban shi ko ba ta gaban shi ta haramta. Wannan ne ake ce bai da mafahumi. Ba za a ce a to ta gaban ka kenan, to shi kenan tana wani gidan ka je ka auro ta. A'a, ta haramta ita ma gaba ɗaya. Ai turabbunahunna sifatu muwafaqatul lil galibi, siffa ne wanda tafi aukuwa mafi yawanci haka ake samu. Fala mafahuma laha, ba ta da mafahumi a ce to kenan in ba ta nan a iya auro ta. Ai laysat bi qaidin fataharumu bintu zawjati, yar mata na haramta ala zawji ummiha walau lam yurabbiha, ko da ba shi ya raine ta ba huwa. To dai yanzu muna da guda biyu, ga matar uba a can ta surkuta, ga uwar mata ta nan ta hanyar surkuta. Me yake da suna ina wurin mani za ta fi ko walau lam yurabbiha huwa. Ay min nisa'ikum, na matayenku nan agololin allati dakhaltum bihinna, wanda kuka tara da su. Jama'atumuhunna fa illam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku tara da su ba, fala junaha alaikum fi nikahi banatihinna. Idan mutum ya auri uwa sai auren ya dinga haka haka, To wani ya ce ya fasa, to yanzu abin da za a yi dai a fasa. Mu ba ni yarki, yarki ta ce tana so. Ko kuma ita yarta ce tana so, ko shi mijin ya ce na so. In dai don an ɗaura aure da uwa, ana fasawa a auriya. Idza faraqtumuhunna, amma. Abun da nauyi, sai dai nan kila an koma asali da lokacin da ake neman mutanen kirki. Kaga yi annabi sau da dama mace takan zo da kanwarta ta ce aure wance. Waccar tana da yayaye da ta zo da so ce aure wance. Wai to wai me kuke nufi aure wance, aure wance? A'a, ba muna nufin ne mu rabo ne ba. A'a, ma da wata wacce za ta zo mu yi musharaka da ita, ai ta tafi. Inda wacce za mu zauna mu yi musharaka mai kishi da ita, ai kwanda yar uwata, kanwata, koyata mu zo mu haɗu mu ci arzikin tare. Ba su suna da kishi amma ba su da kishi. To saboda kanan haka wannan ana iya yin haka, sai dai mu abun yana da nauyi. Ka auri mace kace ka sake ta kuma za ta bakka auri yarta. Tuntunin da za ta shiga ta hana ko da tsiya ma ta warware. To muna da biyu dai asar kuta. Wahala ilu abana'ikum. Haka matayen ‘ya'yanku. Matar ɗan mutum ta haramta gare shi. Allazina min aslabikum. Wanda suke na tsatsanninku. Bi khilafi man tabannaitumuhum. Sabanin wanda kuka yi tabannansu. Ina ga sun cika huɗu mako. Matayen uba, uwar mata, agola, matar ɗa. Sun cika. Sau huɗu. Ka ɗebi huɗu ka haɗa da 14. 18. Wannan ilimi ne laluri. Kowa ya sani, ba sai ka ba wani wahalan karanta, abu ne kowa yana tare da ka, yana jikinka. Mace ta sani, namiji ma ya sani, iyaye su sani. Falakum nikahu halailihim. In matar ɗa ne na tabanni, ka ɗauko ɗa yana ce maka baba, kana ya auren matarsa. Amma fa a da ku yanzu ka ɗauko ɗa ya auro mace ya sake ta, ka je ka aure ta, ai kuwa zai wahala ka sha ruwa a garin. Matar ɗalibi ma ya aka kwashe. Ai kaga ce ɗalibinka ya saki mace ka je ka auro ta. To sai ga ƙarshen ta ya daina zuwa karatu kenan. Go ya za a yi haka? Sai ga tsofaffin banza, malaman nan malaman banza ce a da Allah ka yi haƙuri. Banzan nan ka janye ta. Ba haram ba ne ba. Ko kuma babban abin mutum ya auri matan malaminsa. To sai mai?
Akwai girma. Akwai girma.
Ba komai. Ai ya fi ta tafi wani wuri. Tun da mutum ne kirkice ba a son ta tafi wani wuri. Ita ta yadda da da'awan. To ku aura. Wannan da ya fi kyau. Maimakon ka je biko ka aura wa kanka.
To in ya mutu?
Ina raye. Za ka shiga layi ne sai fita? Ai ba zan shiga sahun sallah ba ka ce fita. Ko ba zai zo da littafinsa ba ka ce yau ba za a yi ma karatu ba. Wasu ɗaliban ba su da kunya. Wasu ɗaliban ba su da kaza, ce haba haba Allah ya kiyaye, ba zai haka ba. Ba komai. Wannan shi zai nuna ‘yan uwantakan. Wanda zai nuna ‘yan uwantakan. Kuma in an yi haka a yi haka a kafa sunna. A nuna komai zai iya yi wa. Wala kum nikahu halailihim. Wa amma yanzu kai yaron gida nan, yaro mai ma wanke wanke. Idan da zai saki mace ka je ka aure ta, to za a ce dama kai ka zuga. Ai dama kai ne ka je ka wajen neman aure. Yau tun yaushe kake haɗa kaza? Ashe gaskiya kake musu kyauta.
Sai an murɗa abin, an mayar da abin ya zama tsiya. Amma ba ta ce lalle sai an yi, amma dai shari'a in an yi ka zagi mutum, ka ɗauki alhakinsa. Allah ne wannan. Wa amma halailu abana'ir rada'i, to ‘ya'yan shayarwa fa can. Wannan ɗa ne na shayarwa, to matarsa abana'ir rada, ‘ya'yansa kai. Fa'ulima tahrimuhunna bis sunna su. Wa an tajma'u, an gama huɗu ga bakwai, bakwai, huɗu. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka ku haɗa tsakanin ya da ƙanwa. Anan akwai guda uku. ‘Yar uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya ko li'ummiya ba a haɗa su kishi. Amma kaga jam'u da za ka saki ɗaya za ka yi auro ɗayar. Sau da dama ‘yata akan kashe auren ya, sai a ce to ungo ƙanwar. Musamman irin auren gida ɗin nan. Yadda bokare aka yi ta tsiya da ita, aka yi ta ba da baki, aka yi ta sulhu ya ƙi ƙare, ya ce kai ka sake ta. Ga wancan nan. Ita ko ta ce tana so. Shi kenan ya ka jam'u ne ba za a yi ba. Da sannan a nan za a samu guda uku. Haka haɗa mace da gwaggwanta. Shi ma an hana. Haɗa mace da gwaggwanta. Ka auro ta, ka auro ƙanwar mahaifinta. Kaga gwaggwanta ce. Ko ka haɗa, ka auro mace, ka haɗa mace da innarta. Ka auro ta, ka auro ƙanwar mahaifiyarta. Su haɗu ba a haɗawa. Guda uku sun haramta hanyar jam'u. Amma wannan haramci mu'aqqat ne. Da za a rabu da ɗaya, ɗayan ana iya aurenta. To kaga nan ga uku, can ga huɗu, can ga bakwai, bakwai, ya zama bakwai uku kenan. Kaga uku da huɗu ba bakwai ba? Kaga bakwai uku. Sai an yi lissafi, sai an sa calculator. Kaji a 29, kaji. Kotuwan. Wa an tajma'u bainal ukhtaini min nasabin aw rada'i bin nikahi. Wa yulhaqu bihima, ana riskar da wannan bis sunna wannan guda biyu, aljam'u bainaha wa baina ammatiha, na faɗi ai, aw khalatiha. Fomulan matan da ba za a haɗa ba, ko za ka samu wasu, a ce da a ce a ƙaddara a ce namiji ne da mace, su za su auri juna? To in ba za su auri juna ba, shine ba za a haɗa su ba. Amma da za su auri juna, za a iya haɗa su. A ce a ƙaddara ɗayar namiji ne, wannan mace ne, to ba za su auri juna ba. Misali a ce mata da ƙanwar babanta, inda maza ne zalla, ma namiji ne da mace, ba za su auri juna ba. Ba ku gane ba. An gane yawwa. Eh? Kama ikon Allah, Allah ya gane da kajuru. A ce mace, misali a ce kana can wani uwa duniya ne, ka dawo da hankalinka nan. A ce ita matar da a ce waccar ƙanwar baban nata, ƙanwa ce fa, a ce ba za a haɗa su ba. To da za a ƙaddara matan namiji ne, ai wacce ba da mata aure shi. Ko a ƙaddara ita ce mata, ita ce namiji, waccan ƙanwar namiji, wannan ce matan, waccan namiji ce, ba za su aure juna ba. To shine formulan. To yadda da maza ne za su zama namiji da mace ba za su auri juna ba, to haka ba a haɗa su. Jam'u bainaha wa baina ammatiha aw khalatiha. Ko akwai wani abu a cikin naharu? Kaman babu fa. Kai dai a karanta. Warada Fi sunnati ma yathbutu dhalika. Abun da ke tabbatar da wannan ya zo a sunna, ainihin fi ma akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 5109. Muslim, hadisi na 1408. Min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu: la yajma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Wa yajuzu nikahu kulli wahidatin ala infiradi. Ya halatta auren kowace ita kaɗanta. Wa milkuhuma ma'an, haka ba a mallakan su gaba ɗaya sadaka da su. Wa ya ɗau wahidatan, ana iya mallakan su, amma ɗaya ne zai dinga tarawa da ita banda ɗayar. Illa ma qad salafa, ay fil jahiliyyati, min nikahikum ba'd ma dhukira, fala junaha alaykum fihi, inna Allaha kana ghafuran lima salafa minkum qabla an-nahyi, rahiman bikum, fama akhadhakum bi dhanbi, bai kama ku da zanubi ba fi ma mada qabla an-nahyi.
Algata Kamar ɗan bayan nan da ka ce, da aka ce mutum zai iya auren uwa ya saki ya auri ɗa.
Na'am. A'a, da saki ba su tara ba amma.
Eh, ba su tara.
Eh.
To kuma zai auri ya kuma ya saki ya auri uwa?
A'a, tunda uwa ya tana haramta da ɗaura auren. Uwa kuwa sai an tara da ita. Mutum ya auri ya, to uwarta ta haramta gare ta tun kafin su tara da juna. Ina auren ya, to uwa ta haramta. Amma uwa ba ta haramta sai ya ba ta haramta sai in ya tara da uwa. Haka. A taƙaice dai tusawan muna da matan da suka haramta guda 21. Kaga wannan hadda ce. Bakwai ta ƙaraba, bakwai ta shayarwa, huɗu ta surkuta, uku ta haɗawa. Su kenan guda 21. To taƙaddam.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Ayata 24: wa hurrimat alaikumul muhsanatu. Matan aure sun haramta gare ku. Duk wata mata mai miji haramun ne aurenta. Shi ma kaga wannan mu'aqqat ne. Zawatul azwaji minan nisa'i an tankihuhunna qabla mufaraqati azwajihinna. Hi isa auren bazawara yake da hatsari. In ba a san abun nan ɗin ba, shin go da gaske ya sake ta? Da ya sake ta, ta gama idda? To irin wannan in an nemi shaida babu laifi, sai dai ita kanta gwamnatin ba ruwanta da addini. In kaga ana bibiyan addini, mutuncinka ake so a ci. An yi haka ba dama, an yi haka ba dama. Can shaida ya juna musu ga hanya, ga hanya, ga hanya.
Amma da abun sosai za a yi, in dai bazawara ce, to ya kamata kafin a ɗaura mata aure a zo da receipt ko shaida, takarda daga alkali, ko a ce stamp. Ga takardar saki, alkali ya saki, a mijin ne ya saki, amma alkali ya sa hannu. Idan miji ya sake ki, maza ki samu alkali sa biki hannu. Saboda gudun rikici, shi alkali an kai masa takarda ba zai sa hannu da ruwa, sai ya bincika. Saboda sai dai tsautsayi in ya zo ina iya riskan mutum, ka ɗauki abu ba komai ba, ko ka manta, ko ka shagala, ko gaggafala, ka shiga riski. Amma ana zuwa da takardar nan kawai, abin ana sakinta sai wajen alkali. Alkali buga stamp. Ya sake ta rana kaza a lokaci kaza, to wannan takardar a sai dai a yi photocopy ta. Sauran a ɓoye ta, ana yawo da photocopy. Ya saki, ga takarda, ga shi nan mai liman zai ɗaura na takarda. Ga wannan ya fi a zauna ana maganan takardan menene?
Genotype.
Na John Aisanta.
Awon jini.
To ga sassauta ta. Takarda awon jini ya sassauta, ya hausantar da ita. Wannan kaga wani shirme ne yadda ma an zala lahu biya min sultan. Ciwo ne wani zai ji labari, ciwon ya ji tun da bata da lafiya yana so ya aure ta. Saboda kowa ya ki aurenta, shi zai aure ta domin Allah. Saboda in tana da sikila ko tana da mai, to sai menene? Allah ya halicce ta, ya halicce ka, saboda kana shi zai aure ta da ya kawar mata da damuwa. Ko ita ce za ta aure shi don ta kawar masa da damuwa. Ƙarshe ka tada duk abin shi rudami ne. Ko in an yi wancan an dace, to ai an yi wancan ba dace ba. To amma wannan takardar saki, to ita ce ake buƙata ka ga stamp ɗin alƙali. Kuma stamp ɗin alƙali gwana gwara ya kamata kana da ilimin stamp ɗin. Kana da ilimin stamp ɗin, tunda kowane abu idan baka sani ba, to dole ka ajiye masanin abin kusa da kai. Wannan stamp na alƙali ne tabbas. To ko da ma dai ba na alƙali ne ba dai ba, ka yi abin da kake iyawa, haya haya haya, in an je in aka dawo za ka iya sutalewa a gaban Allah, za ka iya sutalewa gaban jama'a a kotu.
Algata. Wannan abun shari'a ne ko kuma na ga da ba a yi da shekara 50 ba.
Wane ne awon jini?
A'a, ba awon jini ba.
Me?
Na in bazawara an sake ta sai dole alƙali ya je wannan abu da sai ga kamar ba a zuwa ma kotu.
Idan ana zuwa, sai dai nan ne ba a zuwa.
To,
Nan ne addinin da bai ƙarfi ba. Ai mu can a Kano yana da ƙarfi sosai.
na'am.
Nan mun taso ne ma mun da haka. Sai dai in irin a ƙauye ɗin nan wanda ba su da basan ba, idon su bai buɗe ba.
Malam, a nan ma ana zuwa.
Eh?
Nan ma ana zuwa ga alƙali.
Eh, nace bai damu ba, bai ba kamar yadda yawa ba. Ana zuwa amma bai yi yawa irin can ba.
Wai da can ɗin.
Eh, domin kaga ai yanzu nan ka ɗaura aure ba abun nan zaka ji an ce an ɗaure malam wani. Tunda ya ɗaura aure bai yi kaza ba, bai duba ba.
Idan aka sake ta saki ɗaya, idan aka sake ta saki ɗaya,
Eh? Eh.
ta je alƙali ya mata stamp, to mijin yana da dama ya ce ya mai da ita ko wannan stamp ɗin?
Eh, ba sake da ai ba sakinsa ba ne ba, shaida yayi. Alƙali shaida yayi. Ba shi ya sake ba, sakin alƙali shi ne aka ce ba iri. Miji ya ka saki ce bare saki ba, aka yi sama aka yi ƙasa aka gurza, sannan aka ce dole ya sake ta, to sakin alƙali ba iri ne. Amma wannan alƙali shaida yayi, ya gani ya yi shaida. Hurrimat alaikum, an haramta muku almuhsanatu, masu aure, mata masu maza, zawatul azwaji minan nisa, ai an tankihuhunna qabla mufaraqati azwajihinna, kafin su rabu da mazajensu. Hara'ira muslimatin, wancan ko da misalin wancan na alƙalin ana iya in aka kafa shaidu.
Wannan aje wajen alkali da stamp a za a iya samu wanda yake ko ina za a iya zuwa, ko ita za ta iya tafiya wani wuri inda babu shaidun. Tana iya ta a sake ta a nan ta je Lagos ta yi aure a can. To kaga a Lagos sai da takarda alkali. Amma a nan mai anguwa ma ya isa, liman ya isa, ya yi saki. Aka samu shaidu lafiyayyu, to ba da buƙata ba sai alkali ya yi san ba. In dai akwai shaidu. Ai me yake da so minan nisa an tankihuhunna in qabla mafaraqati azwajihinna hara'ira muslimatin kunna aw la illa ma malakat aymanukum, sai abunda daman ku ta mallaka min al-ima'i bisabai. To wannan bayi da aka kamo, wannan ba sai sun rabu da mazansu ba. Zuwa aka yi aka faɗa, aka yi faɗa, aka kwato matan nan da ƙarfin cin tuwo. To kaga wannan ko suna da maza, auren ya mutu, an kashe auren da tsiya ba. Sabata fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadithi na 2541, Muslim 1730. An ibn Auni qala katabtu ila Nafi' fakataba ilayya. Na rubuta masa, na tambaya, ya rubuto min inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama aghara ala banil mustaliqi, ya kai farmaki wa mustaliqawa, wa hum garuna, suna shagale, wa an'amahum, da dabbobinsu, tusqa alal miyahi alal ma'i, faqatala maqatilahum, ya kashe masu kisansu, wasaba zarariyihim. Kaga ai suna da mata, mun suna da baza. Wa asaba yawma idhin Juwairiya. To kaga ai duka wannan an kashe mijin, an yi wane ne, an yi wa duka dai wa'annan matan da abu na su bayi ne, wannan sabayu ne. Haddathani bihi Abdullah Ibn Umar wa kana fi dhalika aljaysh, kuma ma ina cikin shi yaƙin da shi aka je. Falakum wata'uhunna, wa'annan mata da aka kamo kun samu ku tara da su, wa in kana lahunna azwajun fi daril harbi. Kamar yadda kuma kuna ji kuna kallo za su kwashe muku mata. Ba'da al-istibra'i, amma ai tabayyuni bara'ati rahimiha, bayyanan kuɓutan mahaifanta, saboda ba su a cakuɗa 'ya'ya. Ba'da al-istibra'i faqat. Na yi tsallake fa. Tabayyanu bara'ati rahimiha min alhamli bi haidati wadkhulu fil islam, kuma ya zama sun shiga musulunci. Naharu liqaulihi ta'ala wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Kaga baiwa mushrika ce ba tarawa da ita. Dole baiwar da ake tarawa da ita ta zama musulma, ta musulunta. In bata musulunta ba, kahira ce, ba ma gujiya ce, ba auren ba ma gujiya. Illal kitabiyati, sai dai masu littafi. Ta idan masu littafi ne aka kawo matansu, za a iya tarawa da ita. Fa yubahu wata'uhunna ba'da al-istibra'i, don kiristoci na da bambanci daga arna kaɗan. Faqat li'anna al-kitabiyati akwai naharu shi ma sabata fil hadithi alladhi akhrajahu Muslim, hadisi da 1456, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawma Hunayn ba'asa jayshan, ya tura runduna, ba'asa jayshan ila Autas, falaqaw aduwa, suka sadu da makiya, faqatalu hum wa zaharu alaihim wa asabu lahum sabaya, suka ebo bayi. Faka anna nasan min ashabi rasulillahi taharraju, kai ka ce wasu daga cikin sahabbai ce kai matan nan da mazajensu, taharraju min gishiyanihinna min ajali azwajihinna.
Min al-mushrikina fa anzala Allahu azza wa jalla fi dhalika wal muhsanatu minan nisa'i. Ay fahunna lakum halalu idza inqadat iddatuhunna. Shikenan na uku ne ku faqat. Li'anna al-kitabiyati, saboda kitabai Yahudawa ko Nasara, mubahun lil muslimina wata'uhunna. Haka kawai ma akan ma aura. Kitaballahi nusiba kitaba din alal masdar, ay kataballahu dhalika alaikum. Wa uhilla bil bina'i lil maf'uli wa quri'a lil fa'ili. Wannan ana karanta shi da lakum. Wa uhilla lakum, an haramta muku duk wasu mata da mawara a zalikum. Ai siwa ma hurrima alaikum, in ka ɗebe wa'inda aka haramta muku can ainihin min nan nisa'i. An tabtagu bi amwalikum, ku neme su matan. Tatalubun nisa ɗin bi amwalikum, da dukiyanku, bi sadakin, ku ba su sadaki wadatacce fi zawaji, au samanin fil bai'i, ko kuma kuɗin saye. Muhsinina fa matan nan lalle su kasance masu kamewa. Muhsinina mutazawwijina gaira kuna masu auren su, gaira musafihina, ba su ku dinga zina da su ba, ba mata da suke zina ba, ba auren kilaki, ba auren kilaki. Zani na kenan. Famastamta'tum bihi, matan da kuka ji daɗi da su, min hunna, kuka yi auren mutu'a da su, kuka ji daɗi da su kuma lokacin ya wuce. Shi auren mutu'a aure ne da ake yin sa zuwa ga ajali. Ana iya auren wata ɗaya ko tam ɗaya, wata 6. In wata 6 ya ƙare, aure ya ƙare. To wannan aure ainihin an hana shi, amma a farko an halatta shi. Wance aka aure ta da wannan sharaɗi na mutu'a, to a ba ta kayanta. A me yake da suna? Mimman tazawwajtum bil wata'i walau marra. Ko na baro ida fastamtatun na tsallake abin nan. Shikenan, fa mastamtatun ay tamatta'tum. Na tsaya ne na bayani bihi min hunna. Ay mimman tazawwajtum bil wata'i, ya shine tamattu'in walau marra. Sabata fil hadisi alladhi akhrajahu Muslim, Bukhari, hadisi na 5350, Muslim hadisi na 1496. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lil mutala'inaini, ya cewa masu li'ani, wato idan aka aure mace har aka tara da ita ko da sau ɗaya ne, aka ce aka saki labule da ita, to ta cinye sadakinta. Nan sai dai in ita ce ta ce ba ta son aure, ba ta ƙaunarsa, to nan ne za a ce to ta maida masa da kuɗinsa. Amma tana son shi, tana zaune da shi, shi da yake son canji, to ku ta gama cin kuɗinta ko nawa ne. To a wannan an samu wannan magana, an gano ta daga wannan masu li'ani, inda suka yi li'ani, wannan ya rantse huɗu, na biyar ice ka Allah ya bashi aljanna in wannan mata tana da gaskiya ba ta yi haka ba. Ita ma ta rantse huɗu, na biyar ta ce Allah ya sauka mata da bala'i in dai wannan miji na da gaskiya. Aka zauna ana kallon su, annabi ce to hisabu kuma alallahi, yanzu hisabin kuna ga Allah. Ahadukuma kadhibu, tunda ba a hukunci da wahayi, da ba don haka ba sai a aiko da ga yadda yake, ga yadda yake, tunda in annabi baya nan da ba za a yi hukuncin. La sabila laka alaiha, baka da iko akan ta yanzu, ka ce matarka, ka ce wane ne ɗinta, yanzu ta ma fintin kau.
Qala ya Rasulallahi, ya za a ce haka bani da iko a kanta, dukiya na fa. Dukiya na, na kashe kuɗi a kanta. Qala la mala laka, ba ka da komai. In kunta sadakta alaiha, in gaskiya ne kai a kanta ta yi zinan. Fa huwa bi halalta, wannan kuɗi ta cinye shi saboda tarawa da ita da kai. Ko nawa ne ka tara da ita sau ɗaya ta ci kuɗin. Min farjiha. Wa in kunta kadhabta alaiha, in kuma ƙarya kai mata, fa zaka aba'adu, wannan ya daɗa nesa taka wa aba'ada laka minha. Ƙarya ka ta jama. To nan abin da ake so a istinbadi a nan, mace in aka tara da ita ko da sau ɗaya ne ta cinye sadakinta. An gano wannan daga wannan hadisi na li'ani. Saboda bil wat'i walau marra. Wakila an ce al-muradu bil aya famastamta'atum bihi minhunna. Bil aya nikahul mutu'a. Shine auren da ake ce masa auren jin daɗi. Auren jin daɗi. Wa huwa an yanki mar'atu, shine mutum ya auri mace, wato kenan ma'ana za ta ɗauki ma'ana biyu. Wancan fa mastamta'atun ainihin bihi min hunna, tarawa da in dai kuka tara da ita to ta ce sadakinta. To kuma nan ake samun har yanzu auren mutu'a. Almuradu bil ayati nikahul mutu'ati wa huwa an yankiha al mar'a, mutum ya auri mace ila muddatin ma'luma bi shay'in ma'lumin, ga sadaki ga kwanukan da za su yi. Fa idan qadat tilkal mudda, idan wannan muddan ta kare, banat minhu min ghairi talaqin. Ba shine bi ize yake ce an nikahu ila ajali. Wa tastabri'u rahimuha, za ta yi istibra'i bi haidati. Wa qala Ibn al-Arabi rahimahullahu, wa amma mutu'atun nisa'i, amma auren tamattu, auren mutu'a na mata, fahiya min gara'ibi shari'a, na daga cikin mas'aloli da suke garibai, ma'ana suke kaɗan a shari'ar musulunci, ba su da yawa irin wa irinsu, irin wannan shari'a a halatta a haramta, a halatta a haramta, ba su da yawa. Wannan in an ce garibu, garibu ba na hadisi ne ba, ya yi kama da gare tun da maganan hadisi ko amanan hadisi ai alfaradu ko wanda ke kaɗaitacce. To wannan garibi, mas'ala garibiya babu irinta. Li'annaha, ita mutu'an, ubihat fi sadaril Islami, an halattar da ita a farkon musulunci. Thumma hurrimat yawmu Khaybara, a ranar Khaybara, a faɗan Khaybara aka haramtar da ita. To kaga wanda iri ƙofar kon sai je yayi, wanda ya riƙo na ƙarshen sai ce ba za a yi ba, wanda ya haɗa sai ce an halatta amma yanzu an haramta. A isa aka ce daga cikin sharaɗin fatawa mutum ya san nasikh wal mansukh. Idan mutum bai san nasikh wal mansukh ba, ai kaga zai dinga ta'adi. Ya san wannan hadisi ya goge wancan, wannan hadisi an share shi da wancan hadisin. Thumma ubihat, sai aka halatta da ita fi gazawati Autas. Bayan Khaibar an hana ta, sai aka halartar da ita a faɗan me take da suna Autas. Thumma hurrimat ba'da zalika, daga nan aka haramta ta battatan, tahrimi bati. Daga nan ba sake halatta ta ba. Shi isa take da rikitarwa, sai ka tara matsalolin duka. An halartar da auren mutuwa amma an haramta shi. Wastaqarra al'amru, abu ya ci gaba da zama ala taharimiha. Akwai da haru. Warada fil hadisi alladhi akhrajahu Ibnu Majah fi sunanihi, hadisi na 1963, min hadisi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama adhina lana Fil mutu'ati thalathan. Annabi ya yi mana izinin mutu'a sau uku. Thumma harramaha. Wallahi la a'lamu ahadan yatamatta'u, ba zan gano wani mutum da ya aure mutu'a a yau wa huwa muhsinun illa rajamtuhu bil hijarati. Don da an haramta ta. Illa an yi atiyani bi arba'ati shi'un yashhaduna, sai dai ya zo min da gutun huɗu anna Rasulallahi ahallaha ba'da idh harramaha. Wa qala Shaykh al-Albani hadithun hasanu. To wancan kenan. Walaysa laha ukhtun. Ko wastaqarra al-amru ala tahrimi. Yawwa, mas'ala ce. Ita wannan mas'ala ta mutu'a laysa laha ukhtun, ba ta da yar uwa. Illa mas'alatal qibla, sai mas'alan qibla. Fa inna nuskha tara alaiha. Shafewa ya shafe ta marrataini. Thumma istaqarrat, daga nan aka batta wuri guda ɗaya. Ana kallon Makka aka bari a koma Baitul Muqaddas. Ana cikin Baitul Muqaddas aka koma Makka. Daga nan aka tsaya daram. To saboda daga haka wannan ne dai ma yan Shi'a da masu neman fitina ne sai ce ai ga mutu'a kaza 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 kaza. Wannan shine gaskiyan abu da ya shafi magana auren mutu'a, ba ya da kyau. Fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladansu, ku ba su kuɗinsu, ku ba su sadakinsu. Muhurahunna allati faradtum lahunna farida. Inda aka tara da mace shikenan kuwa ta ci sadakinta, ko da sau ɗaya tara da ita ta ci sadakinta. Wala juna, ana ɗaura auren ta ci rabi. Yana shiga ɗaki da ita ko ya ɗauke ta suka tafi yawo, ta ci sauran. Wala junaha alaikum, ba laifi a gare ku fima taradaitum, abu da kuka yarjejeniya taraliya antum wa hunna bihi min ba'dil farida, ay min habtiha, na yafi sadakin ko ya rage sadakin, aw min hatti ba'dha, ko na yafe sashi. Wannan a tsakaninku kuna son zaman ne yayi kyau. Aw ziyadatin alaiha, ko a'a a ƙara mata abinda aka baki ma dai ai yayi kaɗan, yanzu bari a ƙara maki da kaza. Inna Allaha kana aliman, Allah masali ne bi khalqihi wa bima dabbarahu lahum, hakiman fihi, mai hikima ne. Tana ga zakara fi ma yati hukumu zawajil ima'i, hal nadkhuluhu natawaqqafu usbu'ul qadim. Baka sa alama kana. Salamu alaikum. Na'am.
Naro na farko da aka kawo inda ya ce qala ya Rasulullah.
43,
Da bakwai.
47.
447.
Da 47
Na'am.
wanda ake ciki kenan.
Na'am.
To faɗi.
A cikin naron da aka kawo na farko inda ya ce qala ya Rasulullah, bayanin da ya yi shi ne ban gane.
Eh?
Inda ya ce qala ya Rasulullah.
Mali na ji dai.
Na'am, to bayanin da manzo Allah ya yi ne ban gane.
Ce abin da ga gado shi ice hisabu kuma alallah yan ku da ice la sabila laka alaiha. Ai kaga nan ne inda maganar ta so. Shi kenan yanzu je ka ba kai ba ita. Ba magana ka tare ta kan hanya kaza kaza, tunda yanzu an raba rikici. Ba matarka bace yanzu, ba ka da iko a kanta, ba maganan ka ce to mu tafi gida. Ba maganan ku tafi gida da ita. A yanzu ba kai ba ita, shine la sabila laka alaiha. To ai kaga nan da shi bai ɗaukan an yi wannan li'ani an rabu ba. Sai ce ah, to ya za a ce ba ni da iko da ita?
Dukiyata da na kashe fa. Shi kenan sai an zama ce yi ai baka da wata dukiya a wurinta. Baka da dukiya a wurinta. Ka riga ka tara da ita. Ba shi ne aka gano ba idan ka tara da mata ko sau ɗaya ne to ta ce sadakinta. Ya ce baka da wata dukiya a wurinta. Yanzu dukiyar da ka damƙa mata ta cinye ta. In kunta sadakta alaiha, in gaskiya ka faɗi ainihin cewar ka ganta tana zina, fa huwa bi halalta. Wannan dukiya ta ci dukiyar ne saboda abin da ka taɓa, abin da ka halattar na tarawa da farjinta, ta yadda maka kai kuma ka halattar ka tara da ita min farjiha, shi ya cinye kuɗinka. In kuma ƙarya kai mata, to wannan ya fi muni ma. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالهلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.